Ilaha illallah Muhammad
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. An yi min babbar jarraba. Jiya muna tare da 'yan uwa, mun je wani maulidi, nake ce musu ni yanzu na fi son na rinka zama ana jiyar da ni annabi, na fi jin daɗi akan ni ne nake faɗa. Ga su ai, ko ba ka na faɗa? To kuma na zo guri sai ka yi magana. Wallahi ka ji ajiyar da kai annabi ka ji daɗi ya fiye maka. Ni jarrabar da Allah ya yi, muna tashi sai na ce musu to zan yi maulidin Faidul Ahmadi ko? Na ce kun taɓa jin na yi fassarar Faidul Ahmadi? Suka ce a'a. Gasu zan yi maulidin fassara, zan yi maulidin Faidul Ahmadi. Abinda na fara ce musu, ba a fahimci me abin mai shehu yake nufi da me man aujadahu Allahu qabla wujudil wujud. Nan ba a gane ba. A ba a gane ba. Abin da ya ce Faidul Ahmadi, dama hadarar manzan Allah guda uku ce ai. Ahmadiyya daga azal zuwa haihuwa, Muhammadiyya 63 ce, sai kuma Mahamudiyya daga wafati zuwa abad. To shi sa sai ka ji shehu tun da baya maganar wafati, kawai shi cewa ya Faidul Ahmadi, kwararo maka ahmadiyyancin za a yi, ka san shi daga farkonsa. Sai aka ce fi maulidin Muhammadi, sai kuma a zo wulada. In ka bi sannu-sannu kuma za ka ga abin da shehu yake nan a cikin littafin nasa. To kullum yan uwa ana ta wallahi ni a cikin hali nake, wallahi na ma rasa me zan faɗa. Shehu Ibrahim yana cewa ta halla anil imani man laysa sadiqan ala hubbihi min kulli qadin wara'ihi. Duk wanda a cikin sansa da annabi bai zama sadiki ba, bai zama sadiki ba. Me ake nufi da sadiki? Shine kai isarin san annabi Muhammadu sama da san kowa. Wannan ita ce hakikar makarantar Shehu Ibrahim, isarin manzan Allah. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ai isari shine zabar wani abu akan wani abu. To sai shehu ya ce atartu hubbal fa atartu hubbal Mustafa duna. To duka duka fanan shehu yake nufi gairu ce, duka gairu ce wannan. Sai kuma ya takasisi walau Ummu Kulsumin walau kana ma. Abinda ake so ka yi shine kama zuciyarka, ka ɗura mata san annabi da ganin girman annabi sama da na kowa da komai. Wannan ne fa kawai wahalar aikin. Daga kayi wannan, baka da wahalar ma'alifa, baka da wahalar ya zaka kalli sahabbai, baka da matsalar ya zaka kalli sharifai, baka da matsalar ya zaka. Ni abin da isa ko ga ina bin Shehu Ibrahim, na rantse da girman zatin Allah, ba wata halara da ba a bata haƙƙinta irin yadda ya kamata a bata haƙƙinta ba daga manzo Allah. Ba kuma ruwansa da mai kallo. Wa kafani da hibban la wali man kalani. Annabi kawai aji na ruwana da wani mai zargi. Annabi ake kamawa. In ka kama manzan Allah, to ka gama duka wata wahala. In ka riƙe annabi Muhammadu, to ka gama duka wata wahala. Duka abin da kuma ake so zai zo ya biyo ka ya same ka. To yaya za mu wannan kyauta da Allah ya yi mana, Ya saka mu a ƙarƙashin wannan babban jagora, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi Ibrahim yana cewa qad istafa al-mustafa min Mustafa wasafa dal Mustafa wasfu min ajli qurbahu. Kaji wani larabci ma. Wannan ana so a nuna maka irin yadda tsarkin manzon Allah yake da irin istifa'in da Allah ya yi wa manzon Allah akan halitta baki ɗaya. Har kusan ma fa ta kai babu buƙatar a gaya ma kaunu cewa ba annabi ya fi kowa, kuma akwai buƙatar a gaya mata annabi ya fi kowa. Dalilan nuna annabi ya fi kowa sun fi rana bayyana a gurin Allah. Annabi kurin kurin annabi. In ka da kasa a gurin Shehu ma kawai annabi, kawai ka riƙe Annabi Muhammadu. Walastu uadi gairu a ada'i mawqi, ba wanda nake ki sai mai kin annabi, in ji Shehu. In kana son annabi ko ba ka so na ni kaci, ai shi ne maksadi. Da ina ma wani raddi na ce kai ko ba ka san mu muna son ka, ba annabi ka ce ba. Mu haka Shehu Ibrahim ya koya mana. Kada Allah ya zaka so Shehu je ka, ko ba haka ba ne? Yanzu mutum ne aka ga shugaban kasa yana mulki, shugaban kasa fa yana kan mulki yana raba mukamai, sai koma gefe yana cewa ba na son ka, to kar ka so ni ma. Eh mana, kar ka so ni mana.
Kai ka rasa.
A to kada Allah ya saka so ni, kai ka rasa, ba kai a sharbar roman Demokaradiyya yawwa.
Babu kai.
Kuma ba a ce kai ba mutum ba ne, ba wanda ya ce kai ba mutum ba ne, ko ba kai dan siyasa ba ne, ko ba kai dan jam'iyya ba ne, amma dai mora ba za ka mora ba tunda baka bi shugaba ba.
Haka yake.
To yanwa wallahi a banan nan dai ba ni da kwari, kurin kai mun uzuri, wallahi ban da kwari akan annabi. Na an riga an sheƙe na tukana wallahi. Har ga yan uwa zana ina magana sai kamar irin kutsa kai na ƙasa ina haka, saboda ni kadai nike jin me nike ji. Wallahi da za a dinga yin abuwa wata ran, wallahi ni na fi son in zo yanzu in ji zancen annabi. Wallahi ni na fi so yanzu in zo in ji, saboda a gaya maka manzan Allah zuciyarka ta karɓa ta ji daɗi kai farin ciki. To ina albarkar da tafi wannan inda mun san manzan Allah ba? Akwai yanzu mu ma fa ba mu sani ba. Wata rana Shehu ya jawo bai ce duk abin da annabi ya zan yi. Yana yin gaba sai ya ce wallahi na tuba, na gane ba zan iya ba.
La ilaha illallah.
Ba wai yana nufin aikata sunnar ba, a'a, ba haka yake nufi ba. Ba lalle ku gane ba. Kun san abin da yake nufi? Eh, to kiliniyar Salma ce sallimi ni sa'amshi khairu fihirin ila khairi nasin khairi man wati as-sara khairi nizarin khairi hayyin wahali. Sai ce yu'arriquni zikra surahu bi makkatin wa qad kidtu ausiri kai ausaraitu. To wannan yake nufi. Da ya ga ya ci na Isra'il sai ya ga kamar zai iya kowanne. Da ya kalla abun kuma a hakikarsa sai ce na tuba, ba zai yi ba.
Muna wajen maulidi.
Wa qad kintu asri ausar nan ba au bace ba, ba ko kwanto bane. Eh, kad saraitu kadhaliki. Abin da ya zo a gaba ne zai gaya maka ba ko kwanto ba. Sai ce saraitu bi ruhi aqatafi jism la ilaha illallah.
Subhanallah.
Fatamma liqa'u bayna zaini hunaliki hunaka talasha ruhu bil jismi faniyan safaniya waqati fihi ba'da tahaluki. Subhanallah. Yi gaba. Dama kuka fa ake so a kai wa Allah, ga kafurai sun dame mu. Shi ne ba aka yi na ce kai mawaki da Allah hauka kake yi, ka zo ka koyi ya ake dabarin waƙa. Waƙar ma tana da kimiyya, to ai kana wahala. Kawai ba so ake a gaya ma Allah, Allah kafirai sun dame ni, sun damu musulmai.
La ilaha.
Bi makkata adu khayra rabbin wa maliki takatala ajnasu zalalati sawwana li rabbi shakwa kada Bika rabbi haqqaqin nasra ajilan wa qad balagat sailu zuba faltudariki. Ana zuwa Ka'abar ya ce to arani la da baitul harami, amma wa innani munaya da kaman ana bil manasik. Gani a Ka'abar bata daman ba wallahi. Muradi na saduwa da wanda ya zo da aikin hajjin, ba ita nake kallo ba. Aka ko ina yake tun daga bar Madina ya ce fa ma shaqali rabu'un bu'aida firaqihi wa shaqali najdun wa ma shaqali arwa ma bi riyadin min jamalin wa hudratin wa iwa wa haya. Ya ce tun da na bar annabi wallahi wai ɗaukarsa suka yi daga Madina ya gama ziyara suka kai shirya suna so su shirya mai walima wai su ƙayatar da shi. Ana dira sai ce to fa ma shaqa qalbi fa ma shaqa li rabbukum ai da wannan gidajen wallahi tun da na bar annabi wani gini mai kyau ma bai ƙara burge ni ba. Wa ma shaqa li najdun ku ce najd din gaba ɗayan ta yankin bai burge ni ba. Ma shaqa li arwa ba wata mace da ta ƙara burge ni. Wa ma bi riyadin min jamalin wa hudratin kyawun ginin da yake riyad din da korayen ganye ba su burge ni ba. Wa ɗibi hawa'in da daɗin iska. Ita tana can a gefe in ji Shehu a rutubatul kuswa. Da aka gama walimar sai ɗan jarida ya zo saboda an yi batinta an yi kawa sarkin ya kashe kuɗi. Sai ɗan jarida ya zo yake tambayar da Shehu Ibrahim yanzu a duniya kam wa ya fi burge ka? Sai ce Annabi Muhammadu.
Magana ta ƙare. Subhanallah. Subhanallah.
Ya ƙara zagayawa ce a duniya wa ya fi karrama ka ya yi maka wani abu na ƙa'ida? Ya ce Annabi Muhammadu.
La ilaha.
Sai da ya ce to yanzu wannan walima ya ce to a sarki ya yi ƙoƙari.
Subhanallah.
Dan Allah mu fahimci ya Shehu yake da annabi mu mora. Ainihin hadisin da yake tabbatar da ma'iyya almar'u ma'a man ahabba Shehu ya ma tafsirinsa. La in shatta anni bil amini mazaru wa mashaduhu bil qalbi laysa bisarifi. Haka ake so ka zama. Ta ina ma za a bi Shehu a ce ba a ji ɗanɗanon annabi ba? Wannan ƙaryar ta makata ta mashi dokin kawai. Wannan ƙaryar ta kai ƙarya, ƙarya ne kai. Haba malam. Annabi ba da Shehu ai farkon halitta kalami, shi sa na ɗau rubutu kuma duk inda nake dubawa iya rubutukansu nake gani. Shi sa yanzu na ɗauki rubutu zan dandatse wannan abin nasu gaba ɗaya in rushe shi. Ai wai farkon halitta alƙalami, alƙalamin da gashi ga allo. Eh, abinda kuma annabi ya ce Allah ya rubuta maqadirul khalqi qabla an yakhluqa al khalqa was samawati wal ardi bi 50,000 sana. Yace kuma tun a can an ce annabi ne a farko. Kana wata magana to abinda ba su yarda da shi ba kenan ko? Amma sun manta matakunta nabiya ne cewa Adamu bainal ma'i wa tin ko? Tun ko kuma a wata ruwaya wala adama wala ma'a wala dina, kuma ya ce wala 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 wala. Daga wala adama wala ma'a wala dina an ka cire huɗu saura me? Wala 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 saura me? Saura ɗaya. In ka cire dama biyar ce, in ka cire huɗu saura nawa? To shi kenan.
Saka da alheri.
Amma ba wai duka so suke wai sai mun yadda ko wai sai mun yadda annabi mu ba mu ce ba a haife shi ba, haƙƙinta daban ko? Shehu kuma ya ce mana fa minhu abuhu, subhanallahi, mahaifin ma daga shi yake. Minhu Musa kalimuhu kasal illu ba'da ruhu wa huwa habibu.
La ilaha illallah.
Fa minhu abuhu, mahaifin ma daga shi yake. Musa kalimu ma daga shi yake. Wato ba za ku gane ba, ba za a gane ba abin. Wato annabi ya tila hijabai ne, kun fahimce ni? Ga misali, an kira wata ya shigo duniya kuma duka sun kalle shi ko da tsagewar da cycle din Kuma wata bisa ittifaƙin malaman geography girman su ɗaya da duniya, shine mafi ƙarancin abin da suka faɗa. To ya aka ya shigo cikin ta?
Annabi ya kira shi kawai.
Ya aka yi shigo cikin duniyar har suka ga rabi a jabalu kaza, rabi a jabalu kaza? A duniyar ake ko a wani gun? Anya a duniyar ya basu
Albayt.
ko wani gun ya kwashe su ya kai su?
Subhanallah.
Eh, girman duniya ɗaya ta 360 degree, wata mass ma 360 degree, amma ya zo gaban su suna iya ganin sa. Kamata ya ce duk girman duniya ko a jiya tsakanin ƙasa da rana kusan kilomita 160,000 da wani abu, amma ba ta iya haska ko ina a duniya. Ka ko girman da girma. To wani abu kuma wai irin wannan girman kuma ya shigo cikinta, kuma ya tsage biyu har ake ganin garabi a nan. Kaye baka san annabi ba kaji. Kuma kawai in yi abin sai ya basar kawai a zuwan ba ma shi bane.
Subhanallah.
Wai a zuwan kawai ba ma shi bane. Ka gane ko? Da aka gama duka ba su je suka ce shi wannan sarkin to shikenan, na ga ya ce kai koma, matsalar yakka za ta warke. Ya koma ya ga ta fito da gudu. Ko Habibu bin Malik sai ya turo da kuɗi da raƙumma. Mutumin sai ya ce shi aka turowa. Annabi ya ce a ba naka bane. Ya ce a ne aka ce to shikenan, gobe a fito kowa ya gwada ƙarfinsa. Annabi ya je ya kwanta ya yi bacci, shi ko ya kwana a gaban Lata da Uzza da Hubal, kan ku ba mu kunya. Ko aka zo gobe wa zai fara? Ya ce ni zan fara. Ya ce to fara. Ku dubi girman Lata da Uzza yana ta zaga raƙuma, ku faɗi gurin wanda aka turo ku. Shiru. Wajen awa ɗaya ya haɗa gumi, jama'a aka yi wuye, to ya isa haka. Kun sa abin da ya faru? Shugaban yana tashi da ya tafi, yana tafiya suna ƙasa.
La ilaha illallah.
Yana tafiya suna ƙasa. Yana zuwa sun gama zuwa ƙasa.
Subhanallah.
Yaya aka yi suka yi haka? Assalamu alaika ya Rasulullah, gunka aka turo.
La ilaha illallah.
Sai ya juya ya yi murmushi ya ce alhamdulillah, to ku zama duwatsu, ba ku ke buƙata ba. Ai wanda ya ɗanɗana Allah, wallahi in ka ɗanɗana Allah da gaske, wata kawar duniya ta ba burge ka. Wannan shine annabi Muhammad. Sadaka yan uwa da guri ya cika sosai. Mu dai kullum abin da muke kira, Allah ya ƙara mana ganin tudun manzan Allah a zuciyarmu da girmansa sama da komai. Ni wallahi ban ganin girman wani da annabi, kuma kowa ya dan iya tunkuya sanin girmansa. Mai malami na ya ce kullu kabirin ba exception, inda hu ba exception, ba a cire kowa ba. Kullu duka kawai mai girma ya zo gaban annabi faɗuwa yake. Shi ko gaban Allah dama a faɗan yake.
Ya mana.
Shi yasa da aka zo gabansa sai ce fahawa ubaidu la ilaha illallah. Ya fa gama yawo Muhammadu Abdullahi, kai ka ce a bille gaira mushabbahin bihi basharun man rama zalika sabbihi fa hu sifatun shabbahatuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shubhi al-Mustafa ghayru ainihi imana.
Kiwa.
Sai Allah. Tanakkara ma'rufan lada kullu aqilin fama urifa al-mukhtaru illa bi nafsihi jamadatu hadha al-kauni tadri Muhammadun kaza al-ujum wal a'jamu min ba'd urbihi Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi yanziqu jami'u al-kauni an haml kaunihi ta'arrafa ma'rufan tanakkara ma'rufan lada kullu fama urifa al-mukhtaru illa bi nafsihi. To ba nan ce wahalar ba.
Subhanallah.
Sai ce ta'arrafa fihi al-haqq.
Ya mana.
Ta cikin sa muka san al-haqq.
La ilaha
Wa huwa munakkar, shi ko ya gagara musayi.
La ilaha.
Ya gagara kasan shi. Ai kamar yanzu ne da za a ce man arafa nafsahu arafa rabbahu, sai mutum ya dawo ka. Ai arafa nafsahu, ka san gajiyawar ka, kai gajiyayye ne, kai yin ka akai, kai da babanka da baban, ai shine arafa nafsahu, kai da babanka da babanka da ran da aka.